Labarun duniya.
Sakataren ƙungiyar ƙawance na NATO ya gana da zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. EU ta yi wa jakadanta da ke Nijar kiranye. Gwamman mutane sun mutu a wani sabon rikicin addini da ya barke a Pakistan. Babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya gana da zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a birnin Florida domin tattauna batun ƙawancen soji na yammacin duniya. Sannan ɓangarorin biyu sun kuma tattauna batun matsalolin tsaro da ake fuskanta nan da can. A sanarwar da ya wallafa a shafin su ko kuma a sanarwar da ta wallafa a shafinta na intanet, NATO ta ce Ruto da kuma tawagarsa sun gana da ɗan majalisar ƙasar Mike Waltz da Trump ya zaɓa a matsayin wanda zai ba shawara akan harkokin tsaro idan ya sha rantsuwar kama aiki, da ma sauran mambobin tawagar tsaron shugaban mai jiran gado. Rutte, wanda ya karɓi mukamin shugaban wato shugaban tsaron ko kuma shugaban tsaro ta NATO a watan da ya gabata, ana ganin shi a matsayin guda daga cikin shugabannin Turai da za su iya tafiyar da kyakkyawar mu'amala da shugaba Trump a sabon wa'adin mulkin sa. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta yi wa jakadanta a jamhuriyar Nijar kiranye saboda saɓanin da ta samu da majalisar mulkin sojin ƙasar kan tallafin jin kai bayan ambaliyar ruwa da ƙasar ta fuskanta, wato da ƙasar da ke yammacin Afirka ta fuskanta. Kakakin EU ya ce hakan ne ya sanya ƙungiyar ta kira jakadanta da ke birnin Yamai domin ganawa da shi a birnin Brussels na ƙasar Belgium. A jiya Juma'a Nijar ta zargi jakadan EU a ƙasar da baiwa wata ƙungiya mai zaman kanta tallafin jin kai na kimanin dala miliyan 1.5 ba tare da sanar da hukumomin ƙasar ba. Kazalika ta nemi jin ba'asin yadda za a kasafta tallafin. Tun dai a shekarar 2023 bayan da sojoji suka yi mulki, wato suka yi juyin mulki, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ke juyawa ƙasashen Turai baya, ciki har da uwar gijiyarta wato Faransa. Madugun adawa na ƙasar Mozambique ya amince da tayin tattaunawa da shugaban kasa ya masa bayan mummunan rikicin da ya barke wato bayan babban zaɓen ƙasar. Sai dai kuma a faifan bidiyo na kai tsaye a shafinsa na Facebook, Venancio wato Mondlane ya gindaya sharuɗa kafin tattaunawar saboda gudun tarkon siyasa, inda ya ce tattaunawar za ta gudana ta kafar bidiyo kuma a yi watsi da shari'ar da ake masa. Shugaba Filipe Nyusi ya aika goron gayyata ga ɗan adawar ne bayan da gwamman mutane suka rasa rayukansu sakamakon murƙushe masu bore da 'yan sanda suka yi a zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen ranar 9 ga watan Oktoban da ya gabata. Ana da kyautata zaton cewa jagoran 'yan adawan, wanda ya zargi an tafka makuɗi a zaɓen, ya tsere daga Mozambique saboda kuɗin kada a kama shi ko a kai masa hari, amma har yanzu ba a san inda yake ba. Hukumomin ƙasar dina zargin sa da laifuka da dama, ciki har da lalata dukiyoyin wato dukiyoyin jama'a da magoya bayansa suka yi yayin zanga-zanga, lamarin da ya haifar da toshe asusun ajiyar sa na banki. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin Turkiyya sun sauke wasu zababbun magadan gari guda biyu masu goyon bayan Kurdawa daga mukaminsu saboda zargin sun wato ko kuma suna da hannu da ta'addanci. Ma'aikatar cikin gida ta Turkiyya ta ce an gurfanar da magadan garin biyu ne bisa tuhumar da ake musu da zama mambobi a wata ƙungiya da ke gwagwarmaya da makamai da ke da alaka da ƙungiyar Kurdawa ta PKK. Ko a farkon wannan watan gwamnatin Ankara ta maye gurbin wasu magadan gari uku a kudu maso gabashin ƙasar bisa zarginsu da ta'addanci. Sauke-sauken shugabannin daina zuwa ne bayan da shugaba Recep Tayyip Erdogan ya sha alwashin kawo ƙarshen rikicin ƙungiyar ta PKK. Akalla mutane 32 ne suka riga mu gidan gaskiya yayin da wasu 47 suka jikkata sakamakon wani rikicin addini da ya barke a arewacin Pakistan. Wannan sabon tashin hankalin na zuwa ne kwanaki 2 bayan harin da aka kai wa tawagar mabiya 'yan Shi'a. Dama dai faɗin da ake gwabzawa a tsakanin mabiya 'yan Shi'a da Sunni a baya-bayan nan a lardin Khyber mai tsaunuka da ke kan iyakar ƙasar da Afghanistan ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 150. Ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata 'yan bindiga sun buɗe wuta kan wasu tawagogi biyu na 'yan Shi'a a yankin Kuram, Inda mutane 43 suka mutu yayin da wasu 11 ke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, lamarin da ya sanya su mayar da ramuwar gayya ta hanyar kai hare-hare kan mabiya Sunni a yankin. Wannan rikicin da ya sanya dubban 'yan Shi'a sun gudanar da zanga-zanga a manyan biranen Pakistan. Babban jami'in gwamnati a yankin na Pakistan, wato Javdullah Mahsud, ya ce an tura jami'an tsaro domin su kwantar da tarzoma. To labaran kenan zagaye na farko.
DW ciniki da masana'antu.
Yunkurin samar da takardun kuɗi na ƙashin kansu domin yin bankwana da kuɗaɗen da suka gada daga Turawan mulkin mallaka, kalma ce da aka daɗe ana ji tana fitowa daga bakunan wasu shugabannin ƙasashen yammacin Afirka, amma kuma sai dai abin na takaita a fatar baka. A baya-bayan nan ma dai, ƙawancen ƙasashe uku na yankin Sahel ya fara tunanin yin bankwana da takardun kuɗi na sefa da ake kashewa a ƙasashe takwas. Shin waɗanne ƙa'idoji ya kamata a ƙasa ko kuma haɗakar ƙasashe ta cika domin samar da takardun kuɗi? Menene alfanun wannan shiri kuma da mai ƙasashen IOS za su dogara domin cimma burinsu? Sannan menene haɗarin canja sefa da wani kuɗi ga haɗakar ƙasashen uku? Batutuwan kenan da za mu duba a cikin shirin ciniki da masana'antu na yau, tare da ni Muhammad Tijani Hassan.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
A cikin sabon fata na katse hulɗa baki ɗaya da Faransa da kuma kawo ƙarshen zama saniyar da ake tatsa, ƙasashen yankin Sahel uku na tunanin samar da takardun kuɗi na bai ɗaya a tsakaninsu. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani ne ya sanar da wannan shiri a ranar 11 ga watan Fabrairu na 2024 a yayin wani taro na ƙungiyar IOS. Ko da shike wannan mataki na da manufa irin ta siyasa, amma masana sun yi ittifaƙin cewa ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin UEMOA na iya samar da gagarumin sauyi a fannin tattalin arziki da zirga-zirgar kuɗaɗe baya ma ga kasuwanci a yammacin Afirka. To amma ayar tambaya ta farko ita ce, waɗanne sharuɗa ne ya kamata a ƙasa ko kuma haɗakar ƙasashe ta cika domin ƙirƙirar takardun kuɗi? Farfesa Ahmed Adamu masanin tattalin arziki ne a Najeriya ya amsa mana wannan tambaya.
Na farko ya kasance dai ƙasar mai cin gashin kanta ne, ma'ana kenan ita ƙasar ta zama independent kenan. Ƙasashen da suke ƙarƙashin wasu ƙasashe ba su cika sharaɗin samar da kuɗin karan kansu ba. A sharaɗi na biyu shine ya kasance akwai daidaituwan tattalin arziki, akwai hada-hada da saye-saye da kasuwanci a cikin ƙasar ko kuma a gungun ƙasashen kafin a samar da sabon kuɗi. Sannan ya kasance kuma akwai babban banki wanda shi ke alhakin tsarawa da kuma samar da shi wannan kuɗin. In kuma ƙasashe ne wanda suka zo suka haɗu, ya kasance manya-manyan bankunan waɗannan ƙasashen su zo sun haɗu wuri ɗaya domin su tsara wannan kuɗin. Sannan dai ya kasance al'ummar ƙasa suna da yaƙini da kuma karɓuwa na wannan kuɗin.
Baya ma dai ga haka da akwai ƙarin wasu sharuɗa da ya kamata a cika da ke zama ma'auni na kuɗaɗen da za a samar da kuma wasu tsare-tsare na kare darajar kuɗin kamar yadda masanin tattalin arziki Farfesa Ahmed Adamu ya ci gaba yana mai cewa.
In har za a samar da kuɗi sai an tabbatar da abin da ake ce mai exchange rate ɗin shi. Ma'ana wannan kuɗin sabon da aka kawo in aka kwatanta shi da sauran wasu kuɗaɗe a nawa yake. Shi in za ka ɗauko kuɗin wata ƙasa guda ɗaya nan kuma sai ka kawo guda nawa. Sannan in har da wani adadin kuɗin wannan ƙasan me za ka iya saya da shi, da kuma wannan abin da ka saya da shi me kake buƙata kuma na wani kuɗin wata ƙasa da muka sai wannan abin. Wato abin da ake ce ma exchange rate parity. Wato duka sai an gwada ƙarfin wannan sabon kuɗi idan aka kwatanta shi da kuɗaɗen wasu ƙasashe. Sannan sharɗi na gaba shine a tabbatar cewa kuma ƙasar da ta samar da wannan kuɗin ko kuma gungun wannan ƙasashen da suka samar da wannan kuɗin suna da wani asusu na kuɗaɗen wasu, saboda idan 'yan ƙasansu suka zo suna neman wani kuɗi na wasu ƙasashe, ya kasance wannan ƙasar za su iya amsar wannan kuɗin ƙasar su ba su kuɗaɗen ƙasashen waje. Idan har babu wannan abin da ake cewa foreign reserve, wannan asusun ƙasashen waje, to wannan sharaɗin Samar da sabon kuɗi bai cika ba.
Tun da daɗewa dai ƙasashen yammacin Afirka da ke cikin yarjejeniyar kuɗi ta UEMOA ke yunƙurin yin bankwana da takardun kuɗi na sefa da ke ƙarƙashin kulawar Faransa da ta yi musu mulkin mallaka. Yunƙurin ƙasashen AES na zuwa ne bayan da aka gaza cimma buri na maye gurbin takardun kuɗi na sefa da eco da aka tsara samarwa a shekarar 2020. To amma raba gari da Faransa bayan zuwan sojoji kan madafun iko ya haifar wa Nijar da Mali da Burkina Faso sabon fata na mallakar takardun kuɗin bai ɗaya domin samun abin da suka kira cikakken 'yanci. To amma menene ribar yin hakan, kuma da me waɗannan ƙasashe za su dogara domin tabbatar da wannan mafarki nasu? Malam Soli Abdullahi masanin tattalin arziki ne a jamhuriyar Nijar.
Arziki shine abin da ya kamata a dogara gare shi saboda buga kuɗi. Kuma arzikin nan ba cila ba sai kuna da arzikin ƙasa. A'a, kamar in kuna da arzikin kamfanoni waɗanda suke sarrafa abin da waje ke buƙata, kenan a nan ma sai ku dogara ga waɗannan kamfanonin, kenan ga irin abin da za ku zanki aikawa ƙasashen waje na saidawa wanda ake sarrafa shi a ƙasar ku, kenan ma akwai masu zuwa su saye, sannan kuma in za a biyan ku sai a canzar da kuɗi naku. Sannan kuma abu na uku wanda ya kamata ƙasashen nan uku su dogara da shi shine wato majinginin kuɗin na bai ɗaya zasi, shine ake ce ma garanti. Kenan garantin nan galibi da zinariya ake garantir ɗin buga kuɗi. Ka gani ƙasashen nan uku za su dogara da wannan, saboda in ka ɗauki ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina, dukkan mu muna da zinariya. Kenan zinariyar za mu tonawa za ta zamanto mu wato ita ce garanti ɗin kuɗin da za mu bugawa.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Tammahawarar buka mafarki ko kuma roman baka, koma dai mai ake ciki, wasu masana tattalin arziki na ba da amanar cewa wannan shiri na ƙasashen AES na da matuƙar mahimmanci, domin hakan zai kawo waraka ta talauci da ɗimbin basussuka da suka shaƙe wuyan gwamnatocin ƙasashen duk da irin arzikin ƙarƙashin ƙasar da suka mallaka. Malam Isufu Bubakar Kado masanin tattalin arziki ne a Nijar na daga cikin masu irin wannan tunani.
Ka san ƙyanƙyaro kuɗi sai an yi nazari da yawa, sai an shirya. Tun da ƙasa uku ne kuma muna cikin ƙungiya ga ta sefa. Suna so sai komi ya tafi daidai sai a hiddo wannan kuɗin. Dan yanzu in suka yi karambani suka ce ga ranar da za su hiddo, horon shi za ta iya yi musu wani tarnaki ko ta yi musu jaka baya ko ta kawo wani matsala ta sa musu. Amma zancen su ƙyanƙyaro kuɗin su akwai shi. Tunda sun ce su suna yaƙi da su samu milkin kansu ga wajen tahiyar arzikin ƙasa. To kuma ba ka iya samun milkin kai da tahiyar arzikin ƙasa in dai ba kai kai bugo kuɗin ka ba. In wata ƙasa ce za ta bugo kuɗi ta baka, neman yancin ƙasa ya kamata a faro da ƙyanƙyaro kuɗi namu na kanmu. In muka ƙyanƙyaro su kuma wannan dukiya kamar su uranium ɗin, su petrol, su zinariya, ya zamanto muna da kamfanin na namu masu saida wanda muke so mu saida ma ya mu saida mu ci riba. To dole sai an yi wannan in dai ana so mahita.
To sai dai da akwai saɓanin ra'ayi a tsakanin masana kan wannan shiri na samar da kuɗin bai ɗaya a yankin ƙasashen AES. Misali ga masanin tattalin arziki daga Najeriya, Malam Yusha'u Aliyu, yunkurin ƙasashen na da matuƙar haɗari saboda wasu dalilai da ya bayyana.
Idan ka ɗauki uranium da Niger da Mali da Burkina Faso ba sa iya sarrafa wannan, sai dai su siyar ma da ƙasashe masu ci gaban masana'antu waɗanda suke da ƙarfin kimiyya, kuma waɗannan ƙasashe suna dillancin waɗannan kaya ko duwatsu ne da wasu kuɗaɗe waɗanda suka fi kuɗaɗen da ake amfani da su a nahiyar Afirka gaba ɗaya. Saboda haka za a yi ingiza mai kan turuwa ne idan waɗannan ƙasashe suka ce za su amfani da ɗan damar da suke da shi su amfanar da tattalin arzikin ƙasan da mutanen ƙasan, su tsaya wajen ƙirƙiran kuɗi wanda yana neman kimiyya da wayewa da ƙarfin tunani wajen samar da irin kuɗin da kuma irin karɓuwan da kuɗin zai yi da kuma irin zagayen da kuɗin zai yi da kuma irin darajar da kuɗin zai yi da kuma irin biyan buƙata da wannan kuɗi zai yi a yanzu yanzun nan da gajeren zango da kuma dogon zango.
Idan dai har wannan buri na ƙasashen AES ya tabbata, Ba shi ne karan farko ba da wata ƙasa daga yammacin Afirka ke takawa takardun kuɗin sefa birki, domin Guinea ta ɗauki wannan mataki a 1960 baya ga Mauritania da Madagascar a 1973. To ma sauraro, anan ne kuma za mu takawa shirin birki. A madadin abokan aiki, Muhammad Tijani Hassan ke muku fatan alkhairi daga nan birnin Bonn.
Mu sarrafa mu saƙa ai domin mu samar da ayyuka ga dukkan.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Kawo yanzu dai kasuwan ayaba a ƙasar Kamaru na fuskantar koma baya duba da shekaru suka gabata, duk da cewa ayaba na ɗaya daga cikin kayan gwari da 'yan ƙasar masu ƙaramin ƙarfi suka fi amfani da shi. Shi sa shirin hada-hadar kasuwanci na wannan makon ya duba yadda kasuwan ayaba yake samar da kuɗin shiga ga ƙasar ta Kamaru ta fannin hada-hadar kasuwanci da ƙasashen ƙetare, tare da ni Zakari Sado. Ƙasar Kamaru dai ita ce ta farko cikin ƙasashen Afirka tsakiya, kuma ita ce ƙasa ta biyar a duniya wurin noman ayaba wadda ke fitarwa zuwa ƙasashen duniya. Duk da ƙalubalen da babban kamfanin ayyukan noma ke fuskanta na raguwar noman ayaba da kaso 19 sakamakon ƙarancin ma'aikata da ke da nasaba da ke cikin aware. Kamaru ta fitar da ton ayaba 19,734 a watan Satumbar shekarar 2023. A cikin watanni huɗu na farkon shekarar 2024, Kamaru ta fitar da ton 68,874 na ayaba. Dangane da rahoton daga cibiyar ƙididdiga ta ƙasa ENS, a cikin shekarar 2023 kaɗai, Kamaru ta fitar da ayaba da darajata ta kai dala biliyan 42.9 na sefa zuwa ƙasashe G7, ƙungiyar da ta ƙunshi ƙasashe bakwai mafi ci gaban masana'antu a duniya: Kanada, Faransa, Jamus, Italiya, Japan, Birtaniya da kuma Amurka. Dangane da rahoton ƙungiyar ayaba ta ƙasar Kamaru a Subakam, ta ce Kamaru ta fitar da ton 16,500 na ayaba a watan Agusta shekarar 2024. Wannan ya nuna karuwar ton 2,300 a duk shekara, daidai da kaso 15. Binciken rahoton ƙungiyar Asubakam ya nuna cewa duk masu noman ayaba sun samu riba a cikin abubuwan suke fitarwa zuwa ƙasashen waje, in banda masana'antar Cameroon Development Corporation CDC. Saboda ingancin kasuwan ayaba, 'yan kasuwan kayan gwari na shigar da ayaba cikin wasu ƙasashen Afirka kamar Najeriya, inda suke samun riba sosai. Sarkin ayaba na ƙasashen Afirka ta tsakiya, Alhaji Muhammad Mustapha, ya ce a matsayinsu na 'yan kasuwa suna sayan ayaba suna kuma sayarwa daga Kamaru, suna aika.